Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci, shiri na 53. Alhamdulillahi, malam yana tare da mu, wato alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria, malamin mu a wannan makaranta. Suna na Abba Zayan, kuma sai in ce a biyo mu domin jin shirin. To alhamdulillahi, a wani lokaci muna yi ma alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi murna da kuma bangaje dawowa daga doguwar tafiya da aka yi kusan wata ɗaya. Malam ya kasance a gabas ta tsakiya kusan ƙasashe 7 ko 8 da aka ziyarta. Allah ga malam, muna maka barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan fili.
Zai da yake dai mai sauraro zai ce a malam yayi nisa, lalle balaguran da aka yi malam an daɗe. Wannan tsarabar na san za mu dan samu wani tagomashi a cikin wannan shirin a cikin tafiyan da aka yi.
To alhamdulillah, tsaraba zai riƙa zuwa a hankali a hankali.
To alhamdulillah.
Domin aka cinkuso shi lokaci guda zai mana yawa. Amma a hankali a hankali, daidai ruwa daidai gari.
Dan wanda zai ce Allah shiga tubala ya je Palestine, ya je Isra'ila, ya je Lebanon, ya je Iraq, ya je Iran, ya je Syria, ya je Afghanistan. Kai lalle malam wannan tafiya ka ɗebo da yawa fa. To abin da ko da yake ba abin da zai kai mu kenan ba.
To
Allah shiga malam, shirin da ya gabata malam kai mana bayani akan musulmai, wato wanda suka yi sama jannati, wanda suka je Allah suka yi ƙoƙari suka tashi ko a kai ko a gaza, kuma har kai mana bayani akan wanda ma ba musulmai ba, gabashi da yammaci, wanda suka je saman wata tun da ba a sauka har suka fara sauka har wanda aka yi. Yau Allah shiga ta malam, a shirin namu za mu dan karkatar da shi a wani ɓangare daban akan rayuwa akan wata. Wasu da yawa suna cewa za a fara yiwuwa gwamnatin Amerika da ƙasashen duniya su Rasha za su fara gine-gine ko kuma yiwuwa dan adam ya zauna a wata. To ina son a cikin wannan shirin, Allah shiga ta malam, mu ga a matsayin mu na musulmai yaya za a yi idan dan adam yana bisa wata, yaya za a yi a wannan rayuwa, ina magana sallah, ina magana azumi, ina magana alƙibla, ina magana wasu abubuwa. Wannan shine kusan zan ce yau shirin zamu ta'allaka shi. Allah shiga ta malam.
To akwai lokacin da aka yi fira da wani aljani akan tunda aljanu kamar yadda muka faɗa a baya ciwon suna tashi, akwai masu tashi kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. To sai aka tambaye shi, shin da kake tashi tsawon shekaru da kai kana tashi shekara 100 da wajen 50.
Na'am.
Ka taɓa ganin wasu halittu a wata duniya daban irin na mutane haka? Ya ce bai taɓa gani ba. Har kan wata, ya ce har kan wata shi bai taɓa gani ba. Sai a duniyan ƙasa ɗin nan kawai ya ga irin waɗannan halittun. To sai ga shi yanzu ana tashi ana zuwa kamar yadda muka yi a shirinmu na baya, ko a addinance ma za a iya zuwa har sama. Ya ma'ashar aljinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan, suratul Rahman. To mun faɗa akwai matsaloli da ake samu a can duniyar wata. Shekarun baya wata mujalla ta Saudiya ta aiko min da edition ɗin da yake akwai wanda ya je ɗan sama jannati cikin musulman da muka yi bayani a baya, shirinmu na baya ɗin nan. To ya je, da ya dawo ya je ƙasar Saudiya, har kuma ya je ma'aikatan aikin hajji. Sai suna tambayar shi irin wannan tambayan da kake yi. Cewar to ya amsa ya je da azumi, ana azumi a duniyar ƙasa, ya tafi duniyar wata ana azumi lokacin wata Ramadan.
To
ya kai kai azumi, ya kai kai sallah, ya ka sha ruwa, yawa shi.
ya sha ruwa, ya aka yi sahur, wani lokaci ya yi amfani da
To dai ya ba da irin waɗannan ansoshin da na karanta. Sai Allah ya sa bayan wannan kaɗan na tafi Saudiya.
Na'am.
Bayan na tafi Saudiya sai ni ma na je ma'aikatan aikin hajjin. Na ce na ga shirinku da kuka gabatar da kuma irin filin da kuka yi da wannan. Na so da Allah ya sa na zo ƙasan a daidai lokacin da yake nan ne. Da na yi ni kuma na ɗan nuna waɗansu abubuwan da nake ganin ya kamata. To bari in kawo yanda shi yake cewa ya yi.
Shi abin da yake cewa yayi shine, shi yana cewa ne yayi amfani da lokacin Saudiya a wajen yin sallah ɗinsa. Saboda haka sai ya duba agogo kawai, idan ya ga ƙarfe kaza sai ya ce to yanzu a duniyar ƙasa a Makka an yi sallah. In sallah azhar ce to sai ya sallah azhar. In sallar la'asar ce to sai ya sallar la'asar. In magariba ce haka zai yi, ba zai lura da ko da rana ko da daddare ko da safe, a'a shi kawai lokaci ke duba na agogo. Sai na ce to ni ko ina ganin da a kiyasi a can ma'aikatan aikin hajji nake gaya musu wannan a Makka. Na ce ni ina ganin da a kiyasi da ya kamata, me yasa ya yi amfani da lokacin Saudiya bayan shi ba yana Saudiyan ba ne?
Tunda saman wata ai ba Saudiya ba ne.
Zaman mota ba Saudiya ba ne. Kuma shi ba daga ƙasar Saudi Arabia aka harba shi sama ba.
Balle ya ce daga origin, daga inda aka
Yawa, daga origin ɗin da shi daga Amerika ne aka jefa shi.
Na'am.
Me yasa bai amfani da lokacin Amerika ba maimakon lokacin
America. Saudi.
Saudiya? Domin ko mu a duniyar ƙasa ai nake sai na ba su labari da Najeriya. Na ce misali a Najeriya kuna riga mu yin sallan magariba da wajen awa 2 ko ma fiye da haka ko ƙasa da haka kaɗan.
Gaskiya.
To idan lokacin da kuke sallan magariba inda azumi ne kuna buɗe baki muna kallon ku a talabijin. Mu a Najeriya wurin mu rana ce ƙuya daidai lokacin muka yi sallar la'asar.
Kaga akwai sauran awa 2.
Eh, to za mu ce za mu yi amfani da lokacin ku ne mu ce ai tun da muka sun sha ruwa mu ma kawai bari mu sha ruwa kawai.
Bai inganta ba.
Suka ce, na ce to ni ina ganin da ba wannan ya yi amfani da shi ba. Da ya yi amfani da lokacin Amerika ya fi mishi dan ta nan aka harba shi. Aka ce eh to haka ne, haka ne ko. Sai ce to a koma na biyu kuma. To ai lokacin Amerika ma ya saba da lokacin wata. Domin a duniyar wata kamar yadda mu ma muka faɗa a shirinmu na baya shine duk awa 5 zuwa 6 an yi dare. Wato idan rana ta fito alfijir ya keto, to awa 5 zuwa 6 kuma rana za ta faɗi. Saboda haka cikin awa 12 shine ake kwana guda a duniyar wata. A duniyar ƙasa ko cikin awa 24 ne.
24 ne, rabi kenan.
Kaga rabi kenan, kusan rabi kenan. Saboda haka idan ya ce zai amfani da lokacin Saudiya ko lokacin Amerika, zai waye gari cewan yana sallah sai ya sallan asuba ma kila da lokacin azuhur ko lokacin la'asar.
Sai ya kwana 2. Kwarai da gaske.
Lokutan za su riƙa canza mishi.
Kuma azumi sai ya kwana 2 ke nan kwana 1.
Yawwa, to sai ya kwana biyu. To in yana amfani da time ne kuma za mu zo bari mu yi sallah tukun, mu yi maganar sallah.
To.
Saboda haka idan kuma yayi wannan amfani da wannan, to shi ma hukuncin ya lalace. Domin akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga mu wadda mai sauƙi ya riga an nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril ya zo ya nuna mishi lokutan da ake yin salloli.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ana amfani da yanayin rana ne.
Haka.
Misali sallan azuhur idza zalati shamsu an kabar da sama'i. In rana ta gota daga tsakiyar sama, inda duk kake zaune kaga rana ta gota ka daga gabas ta yamma, ko inuwanka daga gabas ya dan fara bullowa, saboda haka daga yamma ya dan fara bullowa gabas, to lokacin sallah azhur yayi.
Na'am. Azahar ta yi.
Nace to tunda can ma akwai hasken rana, me yasa bai amfani da wannan ba? Akwai kuma dare.
To. Kenan sai a aje komi sai a aiki da can.
Yawwa, sai na ce ya kamata ya aje komi ya amfani da lokacin da duniyar wata ke nunawa.
Haka.
Saboda haka shi cikin awa 12 kenan zai sallolin nan biyar. Shi kenan ya gama. Tunda za a samu dai fudowar rana a duniyar wata, za a samu tsakiya ta zo tsakiya, za a samu faɗuwa ta a samu dare, to sai yi wannan kawai.
Sai a ci. Akwai dare.
Ka ce eh kuma abin da ya kamata kenan kuwa. To sannan sai muka ce to bayan wannan mu je na azumi. Shi ma a azumi ya riƙa amfani da lokacin Saudiya ne.
Sha.
Saboda haka zai ce kawai Saudiya yanzu sun sha ruwa. To shi zai kwana biyu yana azumi a duniyar wata kenan.
Sai shi ma sha. Tunda awa 12.
Eh, to ya saba ma wakulu wa sharabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Saboda haka shi ma hukuncin shi ya saba. Da ya warware ne bai wannan ba, shikenan kawai daga zaran ya ga alfijir ya keto yana duniyar wata sai ya sahur din shi. Rana ta bullo ko ya yi sahur ya yi sallan asuba, rana ta bullo, wato yana ganin rana kenan daidai awanni kaɗan a zuhur za ta yi ɗan lokaci kaɗan, la'asar za ta yi ɗan lokaci kaɗan, magariba ta yi, ya sha ruwa abin shi.
Awa 6 kenan.
Azumin shi na awa 6 kenan.
To amma Allah shiga malam, idan misali Yana can aka fara azumi, kaga zai yi kwana biyu biyu kenan. Ya baro wata ana azumi a yanayin can, ya yi azumi 10, ya zo nan zai tada mun yi 5. To zai ya kenan?
Yana saukowa ya zo duniyar ƙasa kuma sai ya ɗora a na duniyar ƙasa.
In ya ɗora to ai kenan shi zai wuce kwanakin kenan ko?
A ai ya bar wancan duniyan kuma.
So nan abin da ake yi a nan shi zai yi.
Eh, sai ya dawo ya ci gaba da yi, kamar yadda yanzu idan ka tashi daga Najeriya, misali mai ta ba da Najeriya zuwa Saudiya. Ka tashi daga Najeriya zuwa Saudiya, da ka sauka za ka riƙa cewa ne to a yanzu su sun sha ruwa ko yanzu sun yi sahur ƙarfe 4 misali.
Eh, na'am.
To ai mu a Najeriya ƙarfe 2 na dare ne.
Eh, ba ruwanka da wannan.
Saboda haka Eh, ba ruwana da wannan, sai 6 na lokacin su kenan, sannan za ka yi sahur, za ka yi haka?
Eh. A ina.
Eh, ba haka ba zai yiwu ba.
A ina ba zai Duk abin da ya zo inda kake nan za ka.
Saboda haka za ka yi sticking to time ɗinsu ne. Yawa, haka duk ƙasashen duniya da kai tafiya.
Eh.
Kana tafiya lokacin sallar da lokacin da suke sallah lokacin za ka yi sallah.
Na'am.
Haka lokacin da suke azumi ko buɗe baki lokacin za ka yi. To shikenan sai kai adjusting na inda kake ka ci gaba da yanda abin da kake. Saboda haka shi ma idan ya sauko duniyar ƙasa ba a gama azumi ba, to shikenan sai ya ɗora.
To ba ruwan in ma ya yi kwanaki can, ba ruwan shi da kwanakin da ya yi, sai dai ya tsaya ci gaba da lissafin nan.
Eh, sai ya dawo ya ci gaba da lissafin wannan.
Ya yi ɗori, to ba laifi in ya wuce 30 kenan ko 29?
Ai a duniyar ƙasa ba 30 ɗin ya wuce ba. A zai kuma yana yin awa 24 ne yana yi a kwanan shi ɗaya.
Na gane.
Kuma zai azumi wajen da awa 12, 13, ya danganta da daidai lokacin da ake ciki, wanda nan gaba za mu shigo wajen bambantan tsawon dare da tsawon rana.
To mu koma baya, Allah shiga wata malam.
Wani fanni daban. Na'am.
Mu koma baya.
Na'am.
Ka yi magana ɗazu yadda ka yi magana akan takaddamar da kuka yi da har kuka yi magana bayani akan yadda wannan zai yi sallah in yana saman wata. Alƙibla a wata, ina zai kalla?
To, shi ma wannan an sa a wasu ƙasa ma sun huta shaidan mu.
Ok, to.
Eh, ai Malaysia ta taɓa yin taro na malamai. Ga ma abin da suke cewa. Malaysia Space Agency Angkasa convened a conference of 150 Islamic scientists and scholars in 2006 to address issues, among others, how to pray towards Mecca in space, how to fast, and then how to look at the moon and sight the Qibla. In 2007, they produced a guideline of performing ibadah at the International Space Station ISS, and was approved by National Fatwa Council of Malaysia.
To mu dawo gida. To mu dawo gida, Allah shiga wata malam. To mu dawo gida.
Na'am.
A'a, ai wai tunda ka yi turanci ina son mu dawo daidai.
Na'am.
Eh, a fassara mana abin da kake magana yanzu mu ɗauke shi mu tafi dalla-dalla.
To, yawa, wato na ɗauko ne ka cokam ni in ma huta da tambayar ka.
Na'am.
Sai kawai fassara abin da su suka ce.
Anya ka huta kuwa?
Zai fassara abin da suka ce.
To.
Wato su ma abin nan ne hukuma ce ta lura da sararin subhana ta Malaysia.
Na'am.
Shine ta kira taro. Taron nan wanda ya haɗa masana ilimin kimiyya da masana ilimin addinin musulunci su 150 a shekara ta 2006.
Kwanan nan.
Eh, 2006 ɗin nan da ta wuce, kamar shekara 9 kenan.
Eh.
Domin a yi magana matsalolin da suke samun musulman da suke zuwa duniyar wata.
Wata. Na'am.
Ka san a baya mun ɗan tare mun ɗan ɗauko waɗanda ma suke 'yan Malaysia da suka je duniyar wata.
Suka ji. Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda haka shine a shekara ta 2007, kamar shekara 8 kenan da suka wuce, shine sai aka fitar da tsarin yanda za a riƙa amfani da a gano ƙibla, shine irin wanda kai tambaya.
Na'am.
To su yadda suka yi shine sai suka ce a yi amfani da compass na shi spacecraft na kumbo ɗin.
To wato na'urar nan da take nuna hanya.
Yawa, take nuna hanya, tana kuma nuna nan gabas ne, nan yamma ne, nan kudu ne, nan arewa ne. To su yi amfani da shi, sannan sai a auna digiri kaza zuwa kaza in kana daidai wuri kaza ne kaza ne. Digiri kaza zuwa kaza in kana daidai wuri kaza ne kaza ne. To su haka suka fitar. Saboda haka masu kumbo za su riƙa amfani da wannan. Sun ce eh, wannan gaskiya tunani ne mai kyau. Hanya ce mai kyau, amma sun bi ta doguwa.
To.
Eh, domin idan ana tafiyan daga ƙasa zuwa sama kuma fa sai lokacin sallah ta yi.
Sai ka kalli inda kai ga ya dace.
Kaga ɗaya kenan.
Na'am.
Kuma yanzu za ka sa compass ɗin ma ka auna.
Eh.
In ka rikice fa.
Baka gane ba. Me hukuncin fiƙihu ya ce, malaman fiƙihu suka ce? Sannan idan mutum ya je ya hau can duniyar watan ya sauka, ai shi ma wuri wuri ne. Domin kamar yadda muka faɗa, ai wata da muke kallon shi kankani, Eh, kashi 1/4 na duniyar ƙasa ne.
Kwazazzabai.
Saboda haka kaga yana da girman gaske. Shi ma watan.
In ka tsaya nan daban.
To inda ka sauka nan daban inda za a auna digiri inda za a kalli alƙibla. In ka sauka can daban inda za ka auna. Ko a duniyar ƙasa ai za a ga mu misali muna kallon arewa maso gabas shine daidai da ƙibla.
Eh, haka.
Wasu suna kallon gabas ne sak, wasu suna kallo daga ma kudu ne za su kallo arewa shine ƙiblan su, wasu daga gabas ne su kallo yamma.
To kenan Allah shiga wata malam, akwai wata tambaya amma na dai san ba na so in yi ta, amma kilan bari.
Su ne ƙiblansu. Na'am.
Tambaya ita ce, a duniya rana daga gabas take fitowa. Misali ne nake.
To shi kenan, to na karɓa.
Yawwa. Yawwa. Shin mutum a wata ina ne rana take fitowa? Ba za a iya amfani da wannan ba a yi sallah a can ko yaya? Don wannan magana in ba ka da kamfa ko da ke dole ne duk watan da duk jirgin da zai je, rocket ɗin da zai je maka a wata, dole ne yana da wannan kamfas ɗin na'urar nan, ko jirgin sama da ita yake amfani.
Shi ke da kawai mutum ya lura da inda rana ke fitowa sai ya sallah.
Misali.
Eh, shi ne kake kawo misali.
Tambaya nake.
Eh, to ai wannan ɗan Afirka kenan, Afirkan kuma ta yamma yake wannan da wannan abin.
To.
Eh mana. A cikin ƙasashen da muka je akwai inda muke kallo kudu ne mu mai sallah.
Kun dawo baya.
Eh, akwai da daga muna gabas ne za mu kallo yamma, mu dubi yamma mu sallah.
Tun da ɗakin Allah ƙwarai da gaske.
Ka gani?
Na'am.
Saboda haka to muna amfani da rana kenan?
Ka gani. Na, to.
Ya sha bamban. Saboda haka bayan haka nan shi ma a duniyar wata haka nan ne. Saboda haka ta ina zai kalla sai ya danganta da ina ya sauka.
Sannan za ka gane ma gabas.
Ya sannan kuma ina ne inda ba gabas ba, alƙibla za ka ce.
To alƙibla.
Eh, in ka ce gabas har yanzu dai tunanin ɗan Najeriya, Afirka, Nijar su ne suke kallon gabas.
Ɗan Afirka ne. Wato wannan tunani ya kamata malam ka ɗan yi mana bayani akan shi don mutane su fahimta.
Na'am.
Saboda da an gabas yawwa.
Bambanta alƙibla da gabas? Haka. Ƙwarai kuwa. Wato abin da ya sa shi ne mu irin Najeriya, irin Ghana, irin Niger, irin su Benin, irin su Cameroon, duk yawancinmu muna kallon ko gabas ne ko mu ɗan kaikaita kaɗan.
Mu daga wannan equator ɗin.
Wato nahiyar gabas, fuskar gabas, Wajen ibada mu ta sallah.
Daga wannan ɓangaren. Na'am.
Amma in aka wuce wasu ƙasashe daban su ba gabas suke kallo ba. To shi yasa ake son a bambance mecece gabas, mecece ƙibla.
Mecece alƙibla? To.
Gabas nahiya ce, east kenan, shark da larabci.
East. Na'am.
Ƙibla kuwa ana nufin inda alƙibla yake, inda Ka'aba, Allah ya aje Ka'aba.
Haka.
Saboda haka akwai bambanci. Mu a nan kwanaki ka san mun yi wani shiri can ko da ba wannan shirin ba ne, na tsaraban mahajjata ne ko?
Na gane.
Da muka yi muke cewa Najeriya ba gabas sak ya kamata mu kalla a wajen sallah ba.
Sak.
Ya kamata ne mu kalli mu ɗan kaikaita hagu-hagu arewa maso gabas.
Eh, sai ana ɗan kaucewa. Hagu-hagu haka ƙwarai haka. Na gane, na tuna.
Amma in ka shiga can Nijar, ka je can ƙarshe wajajen arewa da Nijar can ciki, to su ne can suke iya kallon gabas sak.
Eh. To.
Muka faɗi ƙasashe da suke kallon gabas direct.
Haka ne, na tuna. Na'am.
To wannan shine, to shine kuma suke kallon alƙibla a wannan. To amma akwai yanzu duk masu aikin hajji da yawa ai sun ma san wannan. Idan kana Makka, cikin garin Makka, idan kana yamma da Ka'aba za ka kalli gabas kenan.
Na'am. Za ka kalli gabas gaskiya ne.
In kana kudu da Ka'aba za ka kalli arewa wajen sallah.
Na'am. Na'am.
In kana arewa da Ka'aba za ka kalli kudu lokacin da za ka yi sallah.
Mm.
In kana gabas da Ka'aba za ka dubo yamma. Haka kuma inda duk ka je nesa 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 nesa. Kana tashi ka tafi garin Madina sai ga cewa ba gabas kake kallo wajen sallah ba.
Mm.
A'a, kana kallon alƙibla ne, wato inda Ka'aba yake. Sai ka ga daga a Madina suna arewa da Makka ne. Saboda haka wajen sallah suna dubo kudu ne.
To.
To ka ji bambancin alƙibla da bambancin gabas.
To.
To haka ma aka je duniyar wata za a lura ne ina ne inda santan alƙibla, inda santan Ka'aba take a yi. To idan mutum ya yi sallah, ai malaman fiqh sun fitar. Idan mutum ya yi ƙoƙarin gano alƙibla, kaga ban ce gabas ba yanzu. Eh, in mutum ya yi ƙoƙarin gano alƙibla wajen sallah sai ya sallar.
Alƙibla kace.
Da ya sallar sai da bayan ya gama kuma lokacin sallar ta wuce.
Lokacin sallan ya wuce, sannan ya gano ashe inda ya sallan nan ko inda ya kwanaki yana sallan nan ba yana kallon alƙibla ba ne, amma lokacin ya wuce. Malamai suka ce wannan ba sai ya sake sallah ba, shikenan sallolin sun yi, sai dai yara nan gaba yi.
Mm. Na'am.
Amma idan ya zamana ya yi sallah, yana sallamewa sai suka ce ai ba nan ne alƙibla ba, kaga alƙibla ya ga ashe shi ya kalli wani wuri na can daban, lokaci bai wuce ba, to sai ya sake sallah a ada fil waqti.
Ba ta wuce ba. Na'am. Na'am. Mm. Mm.
To wannan shine yanda wannan yake. To wancan da suka fitar, sai suka fitar da cewa ai amfani da compass na aunawa wuri kaza wuri kaza. To ai ba sun je can duniyar wata ba ne sun auna ko ta ina, in ka sauka wuri kaza kaza za digiri kaza za ka kalla maki kaza.
Akwai canji.
To shi ma sai mutum ya ƙoƙarin gano alƙibla. In ya gano alƙibla shikenan sai ya sallah. In bai gano ba, ko ta taimakon compass ɗin ne shikenan. In bai gano ba shikenan. Ai ma a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya misali yana cikin kumbo ana tafiya lokacin zai iya sallarsa, kuma duk inda kumban ya fuskanta ba komi,
Sallallahu alaihi wasallam. Ya inganta.
Ya inganta, sallah ta yi. Saboda haka wannan ita ce shine warware matsala na farko. To kuma dama kamar yadda muka ce a duniyar wata kwana ɗaya in aka yi a duniyar ƙasa, to a duniyar wata kwana 2 ne. In aka yi kwana 10 a duniyar ƙasa, to a duniyar wata kwana 20 ne.
To wannan duniyan wata.
In aka yi shekara guda a duniyar ƙasa, to duniyar sama shekara 2 ne.
Mm. Wani zai so ya tambaya, ana ruwa a saman wata?
Ya ana samun ruwa.
Akwai shibkoki ko itace ko kuma
Akwai ruwa ma sosai. Akwai wuraren da suke bincike suna cewa da ruwa. Amma ka san kwazazzabai yayi yawa. Saboda haka yawan kwazazzaban da suka yi yawa da duwatsu da suka fi yawa kamar yadda muka yi a darasin mu na baya, shine ake gani da zafin da ake samu. Ai kaga ko a duniyar ƙasa in ka shigo wajen Afirka irin su Najeriya ɗin nan namu, musamman da damina, kusan in kana saman jirgi ya zo ƙasa ƙasa da wuya ka hango ƙasa. Me za ka hango? Duk greenish pasture za ka gani.
ita green. Itace.
Itatuwa da abin nan sun ma, amma akwai wata ƙasan da za ka je komin damina kuma ba za ka ga.
Fayau za ka gani, sai dai yashi.
Za ga ha. Saboda haka shi ma duniyar sama na wata haka suke faɗin cewa akwai waɗannan abubuwa, tsare-tsare da canje-canjen wurare.
To a ƙaddara
To amma shukoki ba sa jin daɗi saboda tsananin zafin, sai wanda zai iya jure zafin kuma ba su da yawa.
misali mutum ya je, za a iya zama kenan?
To mun faɗa baya.
A zauna a yi garuruwa a yi harkoki.
Mun faɗi baya muka ce zafin digiri Celsius 107.
Na'am.
Yaushe mutum zai iya zama? Sai an mashi tanadin tsare-tsare.
Sai dai da wani tsari.
A samu misali in air condition ne AC a sa mai ƙarfi da zai jawo mishi abubuwa. To haka zai ta zama cikin ɗaki. Amma mun ce saboda yawan yanayin rashin ruwa mai yawa, yanayin rashin ƙasa yalwatacciya, yanayin rashin shuke-shuke a duniyar wata saboda yanda yanayin zafi yake, yana ƙara sa duniyar wata na zafi. Kuma akwai hikimar wannan da Allah ya sa. Domin in ba waɗannan, tunda ai wata yana zuƙo haskensa daga rana ne hasko mana.
Rana. Na'am.
To in waɗannan abubuwan suka yawa sai watan shi ma ka waye gari ka gan shi da duhu.
Allahu.
Tunda itatuwa sun zo sun zama duk sun maimaye wurin, ba za a samu wannan reflection ɗin da ake magana ba.
Sun tattare ko sun yi.
Kaga shi ma akwai hikima. Shi yasa ai muka faɗi irin abubuwan da Allah ya halitta a duniyar wata, da kuma inda yake lowland da highland. Highland shine inda yake tanzarin bayan wata ɗin da rana ke haska wurin kai tsaye sai kuma ya hasko mana. Shi yasa za ka ga in ka kalli wata da daddare lokacin irin daren 12, 13, 14, za ga wani wuri ya fi haske, wani wuri ya dushi dushi. Inda ya dushi dushi muka ce shallalat ne, craters ne, wato kwari ne da ya nisan gaske yanda rana ba za ta haska wurin sosai ya bayyana ba.
To.
To wannan shine. Saboda haka in ya zo yin azumi wanda yake duniyar wata, sai kawai ya yi cikin sauƙi, daga zarar rana ta alfijir ya keto ya sahur ɗinsa.
Wata. A in ma misali mutum zai kaman kwana 15 kenan, in yana can ƙarshen wata ne ya kaga ya gama azumi.
Ya gama azumin shi in ya kwana 15 can sai ya sallah.
Sai ya sallar.
Eh, sai dai ba ragon laye kuma. In sallar laye ba naman da zai yanka, sai dai wanda ya ji da shi.
Amma ma dama zai dawo nan ƙasa. Ma dama zai dawo duniya.
In ya kwana 15 can, ya kwana 15 a lissafin mu nan can ya sha ruwa, sai ya dawo ya ga muna azumi na 16 ko na 17, sai kuma ya zo ya ɗora a nan ya ci gaba.
Eh. Tsari zai canza.
Eh, sai ya ɗora ya ci gaba.
To. To Allah ya sa mu dace.
Saboda haka ai za ka ga ko a duniyar ƙasa akwai inda suke azumi awa 12, 13, 14 har 17.
Na'am. Eh, gaskiya. Haka. Eh, haka ne.
To ko da ɗan ƙasan da ake awa 12 ne a sha ruwa, in ya tafi ƙasan da ake awa 16, 17, dole ya sticking to tsarin wannan ƙasar.
Dole ne ya kai. Na'am.
Yayi ba zai ce ai mu ƙasar mu awa 12 saboda haka zan ƙirga awanni ne kawai ba. Ko da kwanaki na ji wani ya yi fatawan irin wannan, amma da gamawa irin masu aiko da takardu ɗin nan a wani gidan rediyo suka yi ta aiko kar a bi wannan fatawan tashi.
To fa. To Allah shiga ta mala, lokaci na hararan mu.
To na'am.
Ba sani ba ko akwai dan bayani kila ɗaya minti ƙasa da minti 1 da zaka ƙara a kan wannan, dan ina tunanin shiri na gaba za mu shiga a cikin yanayi, shin ya ma ake samun shekara ko kuma yanayin zafi da yanayin sanyi ko kuma tsarin ma juyawa a kan ƙasa da wata. Wannan sai in ce sai dai sati na sama, amma kila akwai abin da zaka ɗan ƙara kan.
To abin da za mu ce shine ai ba mu yi maganan ya zai alwala ba kuma.
Eh, to muna sauraron kamala.
Saboda haka idan ya je inda ruwa ya yi alwala, in ba ruwa ya yi taimama, ai shine sauƙin kawai. Wai lam tajidu ma an bata yamma Musa idan ɗayyiban.
Shikenan.
Shikenan da tunda lokaci ana kuna cewa lokaci ya abin nan, sai shine an sa kawai.
Na'am. To Allah ya sa mu dace.
Inda ruwa ya yi alwala, in ba ruwa ya yi taimama.
Ai alwala. To amma yadda ake da wannan wuri da zafi da kayayyakin nan, kai kaga alwala wurin na Allah shiga to malam.
Muhim. A to ai wanda suke cikin kumbo, cikin kumban da komai za su iya yin alola su yi bayan gida su yi komai, sai su yi alolan su yi bayan gidansu, su yi ma sallah a cikin kumbo din.
Na'am. Eh, to haka ne. Eh. Kafin a kafin a shiga watan ba?
Ko ana kan wata ne.
To Allah ya sa mu dace.
Sai su yi, in kuma sun fito wajen ma za su iya yin sallah ta hakan nan sun yi alolan, za su iya yin sallah akan wata. Ba wani damuwa, sai dai kasan suka shiga wannan kumukumun da kayayyakin abin ne.
A nan za mu da tsaya wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi Zaria. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To Allah ya ba mu alheri.
Mai sauraro, sai sati na sama. A madadin Ahmed Asad Dan Kurmi wanda ya ɗauki ɗawainiyar wannan shiri, ni ne Abba Zani ke Allah shi ba mu alkhairi, amin.